Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar tsaro ta NATO da EU sun yi Allah wadai da keta sararin samaniyar Estonia da wasu jiragen yaƙin Rasha suka yi. Sojojin Isra'ila sun ce suna kai hari da ƙarfin da ba a taɓa ganin irinsa ba a birnin Gaza da zimmar ƙwace shi. A Najeriya, masana sun soma tsokaci kan yadda wasu jigajigan tafiyar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a tsohuwar jam'iyyar CPC ke mara baya ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar gabanin zaɓen 2027.
Tun bayan rasuwarsa akwai yiwuwar waɗannan magoya bayan nasa waɗanda a lokacin zaɓen da ya gabata wataƙila ko suka ƙi yin zaɓe ko suka ƙi shiga harkar siyasa ɗin, akwai yiwuwar su nemarwa kansu wani tsarin na siyasa.
Har wa yau a Najeriya, gwamnan Katsina Dikko Umaru Radda ya shaida wa BBC yadda shugaba Bola Tinubu ya yi wa jihar alkawarin kai ƙarin jiragen yaƙi domin tunkarar matsalolin tsaronta.
Kura ta kai bango, muka ga ya kamata mu je mu fuskar kura mu da shugaban ƙasa. Ya ce mana zai kira jami'an tsaro ya tabbatar da sun san da salon da suke yakar wannan ta'addanci, kuma ya ce zai riƙa kiran su su bashi brief na me ake ciki da umarnin da ya ba da.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Mini Hanya. Amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Ƙungiyar tsaro ta NATO da EU sun yi Allah wadai da keta sararin samaniyar Estonia da wasu jiragen yaƙin Rasha uku suka yi jiya Juma'a. Ministan tsaron Estonia Hanno Pevkur ya kira kutsen na mintuna 12 a matsayin abin da ba a taɓa gani ba.
Estonia has called for consultations with its NATO allies.
Wakilin BBC ya ce Estonia ta nemi shawarwarin gaggawa a hukumance daga sauran ƙasashen da ke cikin ƙawancen sojin. Jami'ar kula da harkokin wajen EU Kaja Kallas ta ce Rasha na gwada ƙarfin ƙasashen yammacin duniya ne, don haka bai kamata a nuna mata gazawa ba. Ma'aikatar tsaron Rasha ta musanta zargin, tana mai cewa jiragen nata sun kammala wani sintiri da aka tsara ne daga Karelia zuwa yankin Kaliningrad, kuma sun ratsa ne ta wani yanki da ba na kowa ba a tekun Baltic. Ukraine ta ce Rasha ta kai wasu sabbin hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa wasu yankuna da dama na ƙasar cikin dare. A gabashin birnin Dnipro, an kai hari kan wani gini, kana an ji ƙarar fashewar wasu abubuwa a Zaporizhia, kusa da tungar da ke zaman iyakar dakarun Rasha da na Ukraine ɗin. A kudancin ƙasar, hukumomi a Mykolaiv sun ba da rahoton tashin gobara bayan harin da aka kai kan wasu masana'antu. Yankunan yammacin Lviv da Ivano-Frankivsk su ma sun fuskanci gobara sakamakon hare-haren da aka kai masu. Suna kusa da iyakar Poland, inda sojoji suka ce sun tura jiragen sama domin tabbatar da tsaron sararin samaniyar yankin. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ƙasar ta sake lalata wani jirgin ruwa a tekun Caribbean da Washington ke zargin yana safarar ƙwayoyi zuwa Amurka. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce an kashe mutane uku yayin harin. Sa'o'i kaɗan kafin hakan, Venezuela ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da bincike kan jerin hare-haren da Amurkar ke kaiwa kan jiragen ruwan ƙasar, waɗanda tuni suka halaka fiye da mutane 10 a cikin wannan watan. Ministan tsaron Venezuelan Vladimir Padrino Lopez ya bayyana hare-haren a matsayin wani yaƙin sunkuru. Ƙwararru kan kare haƙƙin ɗan adam da Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa sun bayyana hare-haren a matsayin kisan kai ba bisa ƙa'ida ba. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Trump ɗin ta sanar da shirin ƙara yawan kuɗaɗen da ake caja wajen ba da bizar ƙwararrun ma'aikata 'yan ƙasashen waje a wani ɓangare na ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na tsaurara samun biza domin hana shigar baƙi. Za a ƙara farashin bizar ta H-1B wadda kamfanonin fasaha na Amurka ke amfani da ita wajen ɗaukar ma'aikata daga dala 1,000 zuwa dala 100,000. A halin yanzu ana ba da bizar ta H-1B 85,000 a kowace shekara ta hanyar wani tsarin caca na mai rabo ka ɗauka, inda 'yan Indiya ke kan gaba wajen samunta da kashi 3 cikin 4. Ana fargabar wannan ƙari da wasu ke ganin ya wuce gona da iri zai ƙara rura wutar rikicin kasuwanci tsakanin Washington da Delhi. Sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta kan birnin Gaza a wani ɓangare na hare-haren da suke kaiwa ta ƙasa da suka ce na lalata yankin da ke zaman tungar ƙarshe ta mayaƙan Hamas. Rundunar ta IDF ta gargaɗi jama'a da su fice cikin gaggawa domin tana darfafowa da dukkan wani ƙarfi da ba a taɓa ganin irinsa ba. Mazauna yankin sun ce suna cikin halin gaba kura baya sayaki domin babu damar ficewa.
The military, which now controls the eastern suburbs, is preparing to advance on.
Wakilin BBC ya ce sojojin na Isra'ila da a yanzu suke iko da yankunan gabashin birnin suna shirye-shiryen ci gaba da nausawa yankunan tsakiya da yammaci, wato ma'ana dai sun yi wa birnin zobe baki ɗayansa. Sun kuma katse wata hanyar wucin gadi da mutane ke amfani da ita wajen tserewa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.